Barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV. Wannan ita ce fuskar ɗan sandan da yake bin 'yan kasuwa yana amshe musu kuɗaɗensu a kasuwa a cikin garin Kano. Ɗan sandan a Kano mai suna Friday da yake bin 'yan kasuwa yana amshe musu kuɗaɗensu. Mutane suna kokawa akan wannan al'amari. Shi dai wannan ɗan sanda yana zuwa ne ta hanyar zuwa da wani informer na 'yan sanda a matsayin ɓarawo ne shi. Idan suka shiga kasuwa sai su nuna mai tausayi, sai su kama shi su da shi wannan sashin na SARS na 'yan fashi kenan. Ba za a sake shi ba har sai ya ba da kimanin naira 100,000, 200,000 har zuwa naira 400,000. A ranar Litinin da ta gabata ne, ma'ana ranar Monday da ya wuce kenan. Ɗan jaridar na Freedom mai suna Zango ya yi labari a kansa, a inda yake cewa mutanen Kano ya kamata su tabbatar da sun ɗau mataki akan wannan bawan Allah. Har shi ma ya shi Salisu Zangon barazanar cewar sai ya kama shi, kuma ya yi labarin ƙarshe a matsayinsa na ɗan jarida. To Allah ya samu dace. A wani ƙarin bayanin dai, a halin da ake ciki kuma a yanzu na wannan tsaro, kowa ya tabbatar da cewa rashin adalci shine haddasa rashin tsaro a yankunanmu na arewa da kuma sauran abubuwa da suke faruwa, duk yana da alaƙa da rashin adalci da ake wa al'umma. Maganar da ake ciki a yanzu, Friday yana yawon shi a cikin garin Kano, babu wani abu da ya same shi. Mutane suna bayyana ra'ayoyinsu cewar hukuma da 'yan garin Kano da masu faɗa aji su ɗau mataki akan wannan bawan Allah kafin ya zo ya addabi mutane. Amma wani rahoto kuma da ke fitowa yana nuna cewar mutane nutsatsu masu hankali sun shirya zanga-zanga, ma'ana za su iya zanga-zanga akan wannan bawan Allah har sai an ɗau mataki akan shi. To Allah ya samu dace. Allah kuma ya ba mu zama lafiya. Kar ku manta dai, a ƙarshe muna so ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Domin danna subscribe ɗinku yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen tura muku videos da suka danganci al'amuran yau da gobe na gida da kuma waje. Mun gode.